Idan ka duba sira, littafin tarihi na Ibn Hisham, yana farkon mujalladi na 3, ya ba da labarin abin da ya auku ga kafiran Makka a bayan an yaƙi tsakaninsu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, yaƙi na farko, wato yaƙin Badar. Lokacin da aka yi yaƙin Badar, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da taimakon sa ne ga musulmai. Don haka kafirai da dama sun mutu, sannan kuma sun yi asarar dukiyarsu mai yawa. Yace natijatan lima asabahum yawm Badr, a dalilin abin da ya auku ga kafirai a lokacin da aka yi yaƙin Badar. Liza ajma'u amrahum ala ghazwi nabiy sallallahu alaihi wa sallam. Don haka mutanen Makka suka yi ta ƙoƙarin haɗa ƙarfi wuri guda saboda su yaƙi Annabi sallallahu alaihi wa sallam su ɗauki fansa. وتحرك في هذا عكرمة بن أبي جهل وعبد الله بن ربيعة وصفوان بن أمية، من كافرا مكة. دان أبو جهل أنا شيء مثل عكرمة da Abdullah bin Rabi'a da Safwan bin Umayya, waɗannan ‘ya'yan manyan mutanen Makka waɗanda suka yaƙi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam su da dama, wa adadin akhar min shababi Quraish, suka haɗa kai da matasan garin Makka, suka kira ta a lokacin da aka haɗu suna cewa: "Inna Muhammadan wasirakum wa qatala khiyarakum." Kun dai san cewa Muhammadu ya yi yaki da ku, sannan kuma gashi ya kashe manyan garin nan. Duk wanda ake ji da shi a garin nan an kashe shi a yaƙin Badar. Wannan dalilin ya sa mu masu hankali muka ga ya kamata matasan garin nan su taru wuri guda, mu tattauna, mu gano abin da ya fi dacewa gare mu. Don haka a irin shawarar da muka ba da, mu abin da muke gani shi ne mu tara dukiya, mu kawo dukiya karo karo, sai mun tara dukiya mai yawa. Wannan dukiyar da ita za mu yi amfani mu je mu ɗauki fansa wajen Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Fa a'iduna bi hadha al-mali ala harbihi. Don haka yasa muka tara ku, muna roƙon ku ku taimaka mana da dukiya, ku ba da gudunmawar dukiya don a tafi yaki da Muhammad da kuma mabiyansa. La'allana nudriku minhum ta'ara, babu mamaki mu ɗauki fansa biman usiba minna, adadin da aka kashe cikin mu mutum 70 ɗin nan, ko da ba mu kashe musulmai fiye da 70 din ba, a dai samu a ce mun ɗauki fansar adadin nan da aka samu aka kashe daga cikin mu. Wannan taro da suka yi sun ci nasara. Da fa'alu, jama'an gari suka dinga ba da dukiyansu. Gidauniya aka yi saboda yaki da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wa bada'at istidadatu Quraysh lil harb, tunda an riga an tara kuɗi, daga wannan lokacin kuma sai aka fara tanadin yadda za a taho Madina da yaki. Babban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, Al-Abbas bin Abdul Muttalib, yana Makka kuma yana cikin kafirai a wannan lokaci, ammu Rasulullah. Tun da ya ga mutanen Makka sun yi gidauniya kuma ba a goye ba, kowa da ke garin Makka ya ba da gudunmawarsa. Wannan ya sa Abbas ya rubuta wasiƙa babban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, yanqulu al-akhbar wa yursilu ar-rasail, saboda ya aiko labarai ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Fakataba kitaban wa kataba Al-Abbas bin Abd al-Muttalib, babban Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya rubuta wata wasiƙa yana bayani dalla dalla abubuwan da suke aukuwa a garin Makka. Wa kataba, ya buga ma wannan wasiƙar Hatim.
Wasta ajara rajulan min Bani Gifar, ya samu wani mutum daga kabilar Bani Gifar, ya biya shi lada, aikinsa shine ya taho ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan wasiƙa. Washarata alaihi an yasira salata, ya ce sharadi tafiyar da za ka yi tsakanin Makka zuwa Madina kar ka wuce kwana 3. Yana son ya kawo wannan sako ga manzon Allah a cikin gaggawa saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna cikin a wannan lokacin Al-Abbas bai karɓi addinin musulunci ba, babban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma zuciyarsa tana da nutsuwa da addinin musulunci. Ya rubuta wasiƙa anna Quraishan qad ajma'at al-masira ilayka, ya kai Muhammadu, Quraishawa fa sun yi gidauniya, sun haɗa kai baki ɗaya mutanen garin nan za su taho Madina. Fama kunta salihan idan halu bika fasna, abinda za ka iya yi na kare kanka lokacin da mutanen Makka za su auka ma garin Madina, to ina baka shawara ka aikata wannan abin tun yanzu, saboda kuwa mutanen garin nan sun gama shirin, an tara dukiya mai yawa, za kuma a nemo makamai waɗanda za su wadatar wajen yaƙi da kai da kuma mutanen. Wannan dalilin ya sa na rubuta maka wannan wasiƙa don ka sani. A lokacin da Qurayshawa suka taso suka bar garin Makka, Al-Abbas ya aika ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa an karta wajahu ilayka, yanzu mutanen Makka sun yi shiri sun kamo hanya. Wa hum 3000, mutum 3000 ne, wa qalu mi'atai farasin, suna da dawakai guda 200, wa fihim 700 dari'in, akwai waɗanda suke da sulke, mayaka masu sulke mutum 700, wa 3000 ba'ir, akwai raƙumai 3000, wa au abu min as kuma duk wani makami da kuke tsammanin ana alfahari da shi a duniya to fa suna da shi a yanzu. Ya sake ɗauko wannan mutumi wanda ya kawo wasiƙa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi. Fa qadima al-Ghifari, lokacin da wannan balarabe ya iso Madina, fa lam yajid Rasulullah bil Madinati, bai samu Annabi sallallahu alaihi wasallam a garin Madina ba. Manzon Allah ya kan bar garin Madina ya ziyarci masallacin Quba. A wannan lokaci da wasiƙa ta iso, manzon Allah yana Quba. Fa kharaja hatta yajida Rasulullah ala babi masjid Quba yarkabu himara. Dan sako ya iso Madina bai ga manzon Allah ba. Aka ce masa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya tafi Quba. Ya sake garzayawa ya nufi Quba. Yana zuwa ya tarar da Annabi sallallahu alaihi wa sallam daidai ƙofar masallacin Quba akan jakinsa. Fa dafa'a ilayhi kitab, ya miƙa wasiƙa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Fa qara'ahu alaihi Ubay bin Ka'ab. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kira Ubay bin Ka'ab ya ce karanta min wannan wasiƙa. Wastaktama Ubay ma fihi, yanayi Ubay ya ɓoye duk abin da ya gani a cikin wannan wasiƙa, kada ya gaya ma kowa. Ubay bin Ka'ab ya karanta wasiƙa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam wa akhbarahu bi kitab al-Abbas bin Abd al-Muttalib. Manzon Allah yana tashi sai ya tafi wajen ɗaya daga cikin manyan garin Madina. Ana ce masa Sa'ad bin Rabi. Ya ce masa a fil baiti ahadun, akwai wani a gidan nan ko kuwa kai kadai? Sa'ad bin Rabi ya ce la, babu kowa. Takallam bi hajatika, ka faɗi damuwarka ya Rasulullah. Fa akhbarahu bi kitab al-Abbas ibn Abd al-Muttalib. Manzon Allah ya gaya ma wannan mutumin labarin wasiƙan da babban ya aiko masa. Sa'ad bin Rabi ya ce ya Rasulullah, inni la arju an yakuna fi dhalika khairun, ni ina fatan zuwan da Qurayshawa za su yi ya haifar mana da alkhairi a garin nan. Ba na ganin zuwan su zai haifar mana da sharri, don muna fatan mu samu gudunmawar Allah Tabaraka wa ta'ala.
Wa qad arjafat yahudul Madinati wal munafiqun. Abinda manzon Allah yake gudu kada labari ya fito ya watsu, nan da nan labari ya shiga cikin garin Madina tun manzon Allah bai karasa ba. Don haka munafikai da Yahudawa sun samu labari mutanen Makka sun kamo hanya za su taho Madina don yakar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Fa fassara Rasulullah ila Madina, don haka manzon Allah sai ya bar Quba ya kama hanya ya koma Madina. Wastaktama Sa'aban al-khabara, kafin ya bar al-Quba ya gaya ma Sa'ad bin Rabi'u cewa ya koya wannan labari. Lokacin da manzon Allah ya fita daga gidansa ya kama hanya zai tafi Madina, kharajat imra'atu Sa'ad bin Rabi', sai matar Sa'ad bin Rabi' fito tace ma qala laka Rasulullah, menene manzon Allah ya gaya maka ɗin nan? Fa qala, sai ce ma laki wa lidalika, ina ruwanki, ina ruwanki da abin da manzon Allah ya faɗa mini, la umma laki. Qalat qad kuntu asma'u alayka, tace ko dai baka gaya min ba na ji duk abin da aka yi. Kin ji abin da aka yi? Eh, ashe ko ya kamo ta. Ba za mu tsaya ba sai mun isa wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallam, saboda ni na gaya wa manzon Allah babu wanda yake jin mu, kuma na masa alkawari babu wanda zai ji wannan labari a cikin kina ne. Ban yarda manzon Allah ya ɗauke ni mutumin banza ba, ban yarda manzon Allah ya ɗauke ni mafi amana ba. Don haka bai tsaya ko ina ba sai cikin Madina. Za mu je ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam ki gaya masa, ba ni na gaya miki ba, ke kika ji maganar ba. ثم خرج يعدو بها، suna sauri hatta adraka Rasulullahi bil jisr, har dai ya cimma Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Lokacin duk tana haki. Manzo Allah ya ce lafiya Sa'ad bin Rabi? Ya Rasulullah, inna imra'ati sa'alatni amma qultu. Matana ta tambaye ni abin da na faɗa da irin magana da ta zo ka gaya mini. Fakatamtu فقالت قد سمعت قول رسول الله. Ta tambaye ni in gaya mata menene ka faɗa, nace mata ba zan faɗa ba. Sai ta ce mu aika duk maganar da muka yi ni da kai. Fa ja'at bil hadisi kulli, duk abin da muka yi tsakanina da kai matan nan ta ji. Ni kuma ga yadda muka rabu da kai. Fa kashi ya Rasulullah an yabhara min zalika shay'un, ina tsoron kada asiri ya tonu. Fa tazunnu anni afshaytu sirraka, sai kai tsammanin na tona asirinka. Wannan dalilin yasa na ce ba za mu zauna ba da ni da ita sai mun iso gare ka. Manzon Allah ya ce kalli sabila haka ta hanyar ta rabu da ita, babu komai. Nan da nan labari ya isa ko ina, wa sha al-khabaru fi nas bi masir Quraish. Kan Makka, kafiran Makka sun shirya sun baro gari. Wa kharaja nisa'u ma'ahunna dukhul, an tara mata. Wannan yaki da za a taho akwai mata. Yuharrijna rijal, suna rera waƙa, ana zabura maza. Wa yuzakkirnahum qatla Badr fi kulli masjid, duk inda aka samu guri aka yi zango, to waɗannan mata za su zo suna waƙa akan mayaƙan nan, ana tuna musu wani an kashe shi ba a yaƙin Badar, wani ma an kashe shi a yaƙin Badar. Kaga ana daɗa tada hankalinsu. وجعلت قريش ينزلون كل منهل ينحرون ما نحروا من الجزر. Saboda yawan dukiyar da suka tara, sun yi tanadin wadatattun ƴaƴan raƙumai waɗanda za a ringa sokewa, ana gasawa, ana soyawa, ana ci kafin a iso Madina. Don haka duk inda aka samu kwari to za a yi zango, sai an sansani a wannan gurin, a soke raƙumai, a shagiya, a yi rawa, mata su raira waƙa suna begen waɗanda aka kashe musu a yaƙin Badar. Bima kanu jama'u min al-ba'ir wa yataqawwawna fi masirihim. Hakan da suke yi yana ƙara musu kuzari dan dai su iso Madina da ƙarfin su, maimakon a ce rana ɗaya daga tasowar su iso Madina ko sun ɗauki kwana 2 ko 3, a da sun ɗan yi tafiya kaɗan sai a zango. Wa ya'kuluna min azwajihim, suna cin abinci, da ma sai da aka yi gidauniya. Don haka in dai abinci ne akwai shi a wadace.
Mimma jama'u min al-amwal. Annabi sallallahu alaihi wa sallam a nan garin Madina ya shirya musulmai mutum 1000 waɗanda suka fita liman yuridu ma inda Allah wa daril akhirah. Za a tafi kan hanya inda za a tari kafiran Makka waɗanda ke zuwa. Akwai labarin da al-Imam Sahawi da al-Imam Hakim suka kawo, labarin wani sahabi da ake kiransa Abu Humayd al-Sa'idi. Yace kharaja ma'ahum Abdullah bin Ubay bin Salul, shugaban munafikan Madina, shi ma ya fito da nashi jama'a tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wa kharaja ma'ahu mawalihi min al-yahud, da Yahudawa waɗanda ma ba su musulunta ba suna tare da wannan shugaban munafikan. Lokacin da aka fito bayan garin Madina, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya hange su, sai yake tambaya: man haza, su waye waɗancan suke zuwa? Sai aka ce masa: haza Abdullah bin Ubay bin Salul fi mawalihi min al-yahud min Bani Qainuqa. Abdullah bin Ubay bin Salul shine ya fito tare da ƙawayensa, wato ƙabilu da suke ƙawanta da shi na Yahudawa, Yahudawan Bani Qainuqa. Wannan ita ce kabila ta Abdullah bin Salam, wani malamin Yahudu wanda ya musulunta a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, su waye ke zuwa? Aka ce ai Abdullah bin Ubay bin Salul shi da wasu jama'an Yahudawa ne. Sai manzon Allah ya ce, awa kad aslamu, sai sun musulunta ne? Fakila, sai aka ce innahum ala dinihim, suna nan akan addinin su na kafirci, ba su musulunta ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce kullum ku je ku gaya musu falyarji'u, su koma, fa inna la nasta'inu bil mushrikeena ala al mushrikeen, saboda mu ba ma neman taimakon kafirai a lokacin da za mu yaƙi kafirai. Ka duba al-Mustadrak al-Imam al-Hakim, hadisi na 2610. Al-Imam Zailani cikin Nasbur Raya ya kawo hadisin a mujalladi na 423, da littafin Sahihu Sira shafi na 205, da Silsilatul Ahadith Sahiha na Albani hadisi na 1101. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce su koma, saboda shi manzon Allah baya yaƙan kafirai ta amfani da taimakon kafirai. Kaga manzon Allah yana da labarin adadin kafiran da za su zo su yaƙe shi. Al-Abbas babban shi ya gaya musu sun kai kamar mutum 3000. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya iya fita da kamar mutum 1000. Sai ga wata jama'a ta fito na kafirai za a ba su gudunmawa, manzon Allah ya ce su koma, saboda shi musulmi baya ya kan kafiri tare da gudunmawar wani kafiri. Kaga duk da cewa ya sani adadin musulmai bai kai adadin kafiran da aka gaya mishi cikin wasiƙa ba, amma kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam baya buƙatar taimako na kafirai saboda zai yaƙi wasu kafirai. Akwai riwaya ta al-Imam Ahmad, hadisi yana cikin hadisin al-Mustadrak al-Imam al-Hakim, hadisin Ubay bin Asad, yana cewa kharaja Rasulullah fi ba'd ghazawatihi. Ba wannan karon ba ne kadai, an taɓa samun lokacin da manzon Allah ya fita zai tafi yaki. Shi wannan da ya ba da labarin ana ce mar Ubay bin Asad, ya ce fa ataituhu ana wa rajulun qabla an muslim, da ni da wani mutum sai muka zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin kuma mu ba mu musulunta ba, muna kafirai. Muka zo muka ce masa inna nastahi an yashhada qaumuna mashhadan wa la nashhaduhu ma'ahu. Ya kai Muhammad, mu muna jin kunyar kabilar mu ta tafi yaki, sannan a ce wannan yaƙin da kabilar mu za ta yi mu ba mu halarci shi ba. Mu muna jin kunya saboda al'ada ce ta Larabawa, idan ana yaki da kabilar ta dole ka sa hannu. A saboda haka tun da za a yi waɗanda ke cikin kabila, waɗanda suke kabila ɗaya da su musulmai ne, za su tafi yaƙi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su ko waɗannan mutane biyu kafirai da su musulunta ba.
Suka ce to ya kai Muhammad, muna jin kunya ita al'ada ta Larabawa, kabilar mu za ta tafi yaki amma mu ba mu tare da ita. Fa qala, sai manzo Allah ya ce musu: a aslamtu ma, shin kun musulunta ne? Kunna la, muka ce ba mu musulunta ba. Qala, sai ya ce: fa inna la nasta'inu bil mushrikeena ala al mushrikeen. Sai ku yi haƙuri, tun da dai ba ku musulunta ba, mu ba ma neman taimakon kafirai don za mu yaki wasu kafirai. Don haka yasa aka samu saɓanin fahimta a tsakanin malaman sunna, malaman farko, game da hukuncin musulmi ya nemi gudunmawar kafiri lokacin da zai yaki wani kafiri. Kamar yadda al-Imam an-Nawawi yake faɗa a cikin Sharh Sahih Muslim, juz'i na 12, shafi na 168, ya kawo misali da hadisin na Aisha, ita ma ta ba da labarin lokacin da aka yi yaƙin Badar. A lokacin da aka yi yaƙin Badar, Nana Aisha ta ce kharaja an-nabiyyu qibala Badr. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita daga Madina ya tinkari yankin Badar inda za a yi yaki tsakaninsa da kafirai. Falamma kana bi harratil wabra, lokacin da iso wani da ake kiransa harratul wabra, bai fi kamar kilomita 10 ba tsakaninsa da Madina, adrakahu rajulun, sai ga wani mutum ya taho ya riki manzon Allah. Kad kana tuzkaru minhu jur'atun wa najda. Nana Aisha tace wannan mutumin da ya taho ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ana maganar sa a Madina ta wajen ƙwarewar yaƙi da bajinta da iya faɗa, ana maganar sa, amma kuma kafiri. Manzon Allah ya kama hanyar Badar, sai ga wannan mutumin ya taho. Yana isowa, sahabbai suka juya suka gani. Fa fariha bihi ashabu rasulillah. Na Aisha tace sahabban manzon Allah kowa sai hankalin ya kwanta, yana murna, ga wanda ya taho zai ba mu gudunmawa, kuma shi ma kafiri ne. Falamma adrakahu, lokacin da ya iso ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, qala, sai yake: ji'tu li atba'aka fa usibu ma'aka. Abin da ya kawo ni Muhammadu, na zo ne saboda in bi ka wannan yaƙin da za a yi a yi da ni, amma ni ba lada nake nema na lahira ba, ni nema nake a bani ganima idan an ci nasara. Abin da ya kawo ni kenan, idan an ci nasara sai a bani nawar. Fa qala lahu rasulullah, sai manzon Allah ya ce masa: tu'minu billahi wa rasulihi, shin kayi imani da Allah da manzon shi? Qala, sai ya ce: la, ban yi imani da Allah ba, kuma ban yi imani da kai ba. Qala, sai manzon Allah ya ce masa: farji, sai ka koma gida. Fa inni lan asta'ina bi mushrikin, saboda ni ba zan taɓa neman gudunmawa na kafiri a lokacin da zan yaki wani kafiri ba. Nana Aisha ta ce kuma maba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da tafiya da shi da sahabbansa, hatta idza kana bi shajara adrakahu ar-rajul, ya san tafi gaba kaɗan, wannan mutumin sai ya sake zabura ya taho ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. فقال له كما قال أول مرة، يجايا النبي كما يجايا مسا أتازو. فقال له النبي كما قال أول مرة، من ظن الله يجايا كما يجايا يفعل مسا أتازو، كبان دامر مجياكي saboda ni ma in samu ganima. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce kayi imani da Allah da manzon shi? Yake bai yi imani da ya ce to shi ke kai haƙuri, kai haƙuri, fa inni lan asta'ina bi mushrikin, saboda ni ba zan taɓa neman taimakon wato gudunmawar kafiri saboda zan yi yaki ba. Nana Aisha take fara ja'a, sai ya koma. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya wuce shi da sahabbansa suna tafiya, fa adrakahu bil baida. Manzon Allah ya isa wani wuri da ake kiransa al baida, sai wannan mutumin ya sake zabura sai da ya riski manzon Allah. Fa qala lahu kama qala awwala marrati, ya sake gaya wa Annabi irin abin da ya faɗa masa a wancan lokaci. Manzon Allah ya masa tambaya: tu'minu billahi wa rasulihi, kai imani da Allah da manzon shi? Kada ya ce: na'am, ƙwarai kuwa na yi imani da Allah, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Kaga yanzu ya zama musulmi.
Fa qala lahu, sai manzon Allah yake: "Fantalik, bismillah, kama hanyar mu." Don haka al-Imam an-Nawawi bayan ya kawo hadisin al-Imam Muslim, wannan hadisin yana cikin Sahihu Muslim, sai al-Imam an-Nawawi yake: wa qad ja'a fil hadith al-akhar. Haka ga shi an samu hadisai kamar guda uku. Manzon Allah zai tafi yaƙin Uhud, sai ga kafirai Yahudawa na Banu Qainuqa sun taho da cewa za su ba wa manzon Allah gudunmawa. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana hangan su. Da yayi tambaya aka ce ai ba su musulunta ba. Manzon Allah ya ce ku ga musu ku koma kawai, kar ma su yi. Na biyu, ga labarin Kubai ya ba da labari yana cewa lokacin yana kafiri, da shi da wani sun taho ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, suka gabatar da buƙatar suna so su bi shi a tafi yaki. Manzon Allah ya ki yarda saboda ba su musulunta ba. Ga kuma wannan labarin na Nana Aisha lokacin da za a tafi yaƙin Badar. Kaga an samu kamar labarai kashi uku waɗanda suka tabbatar da cewa manzon Allah ya ki yarda ya karɓi taimakon kafiri a lokacin da zai tafi yaki. To amma akwai labari na Safwan bin Umayya a lokacin da za a tafi yaƙin, bayan an yi fathu Makka, za a tafi yaƙin Hunayn. Shine al-Imam Nawawi ya kawo misali da labarin Safwan bin Umayya cewa yana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka tafi yaƙin Hunayn qabla islamihi, kuma a lokacin Safwan bin Umayya bai musulunta ba. To don haka yasa aka samu sabanin fahimta a tsakanin malamai, shin halal ne musulmi ya nemi taimakon kafiri a lokacin da zai je yaki ko kuwa haramun ne? Al-imam an-nawawi ya ce fa akhadha ta'ifatun min al-ulama bil hadith al-awwal ala itlaqihi. Jama'an farko, malamai mafi yawa daga kan sahabbai zuwa ga tabi'ai, malamai mafi yawa malaman sunna suna da fahimtar cewa haramun ne a nemi taimakon kafiri a lokacin da za a tafi yaki. Dalili, saboda hujjoji na waɗancan hadisai da muka karanta. Al-imam Shafi'i wa akharun da wasu malamai ke cewa suka ɗan yi sharaɗi in kana kafiru hasanar ra'ayi fil muslimin, idan aka ga kafiri yana da hankali, dan aka samu kafiri mai hankali, idan aka ga kafiri mai hankali dama dama ba laifi, in ji al-imam Shafi'i, don an wato nemi taimakon sa lokacin da za a tafi yaki. Wa da'atul hajati ila al-isti'anati bihi, idan larura ta hukunta cewa dole sai an nemi taimako. Al-imam Shafi'i yana da wannan fahimta. In ka duba littafin da ake kira al-Ifsah an ma'ani siha, mujalladi na biyu shafi na 286, littafin da ke fassara kalmomi da suka zo cikin hadisan manzon Allah. A haka na littafin al-Mughni, wato littafin al-Wafir bin Hubaira, da al-Mughni na Ibn Qudama, mujalladi na 8 shafi na 414, da littafin Ibn Hajar al-Asqalani da ake kiransa at-Talkhis al-Habir, mujalladi na 4 shafi na 100. Haka nan Subul Salam na al-Imam San'ani, yana juzu na shafi na 49. Ka duba sharhan hadisin da manzon Allah ke cewa farji falan asta'ina bi mushrikin. Al-imam San'ani ya kawo hadisin na Aisha, riwaya ta al-Imam Muslim, sai ya ce wal hadithu min adillati man qala la yajuzu al-isti'anatu bil mushrik fil qital. Waɗannan hadisai cikin su har da riwaya tana na Aisha suna nuna cewa ba daidai ba ne a nemi taimakon kafiri lokacin da za a tafi yaki. Wannan ita ce fahimta. Ya ce wa huwa qawlu ta'ifatun min ahli ilmi. Da yawa malamai suna da wannan fahimtar, kamar mazhaba ta al-Imam Abu Hanifa, mazhabar al-Imam Ahmad bin Hanbal. Haka na Ibn Abdul Barr ya ce wannan ita ce mazhabar Maliki, al-Imam Malik bin Anas rahimahullahu ta'ala. Dan ya kawo labari yana cewa an tambayi al-Imam Malik game da matsala ta neman taimakon kafirai lokacin da za a yi yaƙi. Sai aka ba da misali ga al'imam Malik da cewa lokacin da manzon Allah ya tafi yaƙin Hunayn yana tare da Safwan bin Umayya, a wannan lokaci kuma bai musulunta ba.
Shi da al-Imam Malik yake lam yakun zalika bi amri Rasulillah. Ai ko da aka ce Safwan bin Umayya yana tare da manzon Allah lokacin da aka tafi yaƙin Hunain, ba annabi ne da bakinsa ya umarce shi ya taho wannan yaƙin ba. Shi Safwan bin Umayya ganin damansa ya shiga cikin sojojin musulmai, babu umarnin manzon Allah. Al-Imam Malik ya ce wala ara an yasta'ina bil mushrikeen ala qital al mushrikin. Ni a fahimta na ba daidai ba ne musulmi ya nemi taimakon kafirai saboda zai yaƙi wasu kafirai. A sai ka kwatanta da abin da ke faruwa a ƙasar Libya, inda ‘yan uwa suke neman gudunmawa ta ƙasashen Turai saboda yaƙi da ma musulmi wanda ba ma kafiri ba, in ma ka kaddara yana cikin kafiran. Al-Imam Malik ya ce ba daidai ba ne a nemi gudunmawar kafiri saboda za a yaƙi wani kafiri, bare kuma a dawo yaƙi da musulmi. Allah ya sa mu dace. A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kiyarda da waɗannan mutane su shigo cikin sojojin da za a tafi yaƙin Uhudu, ya aika a gaya musu su koma waɗannan Yahudawan. Lokacin da aka tafi aka gaya ma Abdullah bin Ubay yana tare da waɗannan Yahudawa, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce Yahudawan nan duk su koma tun da su musulunta ba, shi baya yaki tare da taimakon kafiri. Sai Abdullah bin Ubay ya ce to ai ya kamata duk mu koma. Abdullah bin Haram bin Amr bin Haram, mahaifin Jabir bin Abdullah, ya bi shi yana gaya shi Abdullah bin Ubay bin Salul, shugaban munafikai, ya qaumi uzakkirukum Allah an taqtulu nabiyyakum wa qaumakum. Ko kun san waɗanda manzon Allah yake nufi, Yahudawa bai yarda su taho su yaƙi nan ba saboda kafirai ne, amma kai kuna cewar ku musulmai ne, sannan ku juya ku koma, kenan kuna ƙoƙarin ku kaskanta manzon Allah, ku wulaƙanta jama'an inda ma hadara min asubutu shine da suke cewa launa alamu annakum tuqatiluna la sirna ma'akum ilayhi, da mun tabbatar za a yi yaƙin nan da mun je, walakin la ma'akum alayhi, walakin la nara annahu yakunu bainakum wa bainal qawmi qitalun. Mu muna ganin da wuya ma a yaƙin nan, saboda haka sai haƙuri za mu koma. Don haka aka samu ragu raki daga cikin mayaƙan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala falamma istasabu alaihi wa abaw illa al-insiraf anhu. Mahaifin Jabir bin Abdullah ya fi yana musu nasiha, waɗannan munafikai da za su koma Madina ba su yarda a yaki tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Yana musu nasiha, ku dawo a yaƙin nan tare da su, suka ki yarda. Sai ya ce musu abadakumullahu a'da Allah, makiyan Allah, Allah maɗaukaki ya daɗa nisantar da ku gare ku. Fa sayyidni Allahu ankum nabiyahu, Allah Tabaraka wa ta'ala zai wadatar da annabinsa game da ku, ko da babu ku Annabi sallallahu alaihi wa sallam zai samu nasara cikin wannan yaki. To a wannan lokaci da munafikai suka juya suka koma Madina, an samu ƙabilu guda biyu daga cikin ƙabilun musulman Madina waɗanda su ma suka yi yunƙurin za su koma, da Banu Salama da Banu Harisa, amma an tarji'a su ma sun juya za su koma tare da waɗannan munafikai saboda hankalinsu ya tashi. Ga Yahudawa da suka kawo gudunmawa sun juya sun koma Madina, ga munafikai Abdullah bin Ubay bin Salul da shi da jama'ansa sun juya suna komawa Madina. Kaga sojojin musulmai kuma sai suka ga cewa wato adadin nasu ya rasu, sai aka samu kabilu guda biyu daga cikin kabilun Madina su ma hankalin su ya tashi, sun fara samun karaya. Walakin Allah tabbata kuma fi zalika, sai Allah maɗaukaki ya tabbatar da imanin, bai bar su sun tafi tare da waɗancan Yahudawa da kuma munafikan ba. Dalilin da yasa Allah ya saukar da aya ta 121 ta suratu Ali Imran kenan. Allah ya ce mene? Wa
إذ غدوت من أهلك تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال والله سميع عليم.
A daidai wannan lokaci Allah ya saukar da wannan aya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wa iz gadawta min ahlika, Lokacin da ka fita kai sammako daga gida, daga cikin Madina, daga cikin iyalanka, ka yi sammako ka bar cikin Madina, yanzu ga kanan a nahiya ta Uhudu, tubawwidul mu'minina, kana shirya wa musulmai maqa'ida lil, wuraren zama saboda yaƙin da za a buga tsakanin ku da kafirai. Wallahu sami'ul alim. Ka sani ya kai Muhammad, Allah mai jin duk abin da aka faɗa ne, alimun, Allah masanin duk abin da ake, halin da ake ciki ne. Wato Allah ya san halin da kake ciki da kai da musulmai, kuma Allah ya ji duk maganganun da ake yi. Kaga kenan kamar wannan aya Allah ya saukar da ita ne saboda kwantar da hankalin manzon Allah da kuma sahabbansa. Mai Allah ya ce a gaba?
إذ هم الطائفتان منكم أن تفشلا والله وليهما وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Iz hamma ta'ifatan minkum, lokacin da aka samu jama'a biyu daga cikin ku musulman Madina har sun yi yunkuri an tafshala, za su samu karayar zuciya saboda ganin Yahudawa sun bar wurin yaki sun juya sun koma Madina, munafikai sun bar wurin yaki sun juya sun koma Madina, adadin sojojin musulmai ya ragu, sai ga kabila guda biyu, Banu Salama da Banu Harisa, karaya ta fara shiga zukatan su. Allah ya ce wallahu waliyuhuma, Allah shi ne mai jibintar su. Kaga kenan ba su yi ɗaya da waɗancan Yahudawan ba, ba ɗaya suke kuma da waɗancan munafikan ba. Yahudawa kafirai ne, munafikai ba su tare da Allah, amma waɗannan musulmai ne sun samu karaya ne na zuciya. Kaga kenan don kana da imani, jarabawa tana iya girgiza ka yadda har wato wani in ya gani zai ɗauka ko munafici ya fara samun ka. Wato komi ƙarfin imanin musulmi ana iya jarabta shi, jaraba wannan tana iya girgiza zuciyarsa. A saboda haka waɗannan musulmai ne amma sun samu alamar karaya. Sai Allah ya ce wallahu waliyuhuma, Allah shi ne mai jibintar al'amarin. Don haka Allah ya ƙarfafa zukatansu. Sun yi nufin su ma su bar filin yaƙin Uhudu su gudu su koma Madina, amma sai Allah ya ƙarfafa zukatan su sai suka tsaya. Wa ala Allah falyatawakkalul mu'minun. Da Allah wato yake zama wajibi masu imani su dogara, kada masu imani su dogara da ƙarfin kafiri ko da gudunmawar kafiri. Abinda masu imani ya kamata su dogara da shi shine Allah, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala yana da ƙarfi, ƙarfinsa ya wadatar ma ku musulmai lokacin da za ku yi yaki ko da babu taimakon wasu kafirai. In ka duba Sahihul Bukhari, Kitabul Magazi, babu iz hamma ta'ifatan minkum an tafshala wallahu waliyuhuma, hadisi na 3825, Jabir bin Abdullah yana cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce nazalat hadhihi al-ayatu fina. Kun ga wannan aya ta suratul Ali Imran ta sauko ne a dalilin kabilar mu, inji Jabir, a dalilin kabilar mu. Iz hamma ta'ifatan minkum an tafshala, lokacin da manzon Allah ya tafi yaƙin Uhud, ga Yahudawa sun tafi saboda manzon Allah ya ce bai buƙatar taimakon su, ga munafikai sun juya sun koma. Sai Banu Salima da Banu Harisa daga cikin musulman Madina ya zama su hammat an tafshala, sun fara samun alamar karaya a zukatansu, har sun gama tattaunawa su ma za su juya su koma, ba za su yi yaƙin nan ba. Sai Allah ya saukar da nutsuwa a cikin zukatansu, aka yaƙin nan tare da su, kuma Allah ya saukar da wannan aya. Shine Jabir ya ce wa ma uhibbu annaha lam tanzil wallahu yaqulu wallahu waliyukuma. Ne ina farin ciki da Allah ya saukar da aya ana tona asirin kabilar mu, mun yi ƙoƙarin mu gudu lokacin da ake yaki. Me yasa nake farin ciki da saukar wannan aya? Saboda a cikin ayan Allah ya ce shi mai jibintar al'amarin mu. Idan Allah ya ce yana wadatar al'amarinka, kaga kenan ba ka tare da wani abin kunya. Me Allah ya ce a gaba?
ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون.
Allah ya ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wa laqad nasarakum Allah bi Badr. Ai ya kamata ku tuna ya ku musulmai, hakika Allah ya taimake ku a lokacin. Saboda adadin ku a lokacin da aka yaƙin Badar ba kuma kai mutum 350 ba, ba ku kai wato rabin adadin da kuke wato kuka taho yaƙin Uhud ba. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam a yaƙin Uhud sahabbansa sun kai kamar misali mutum 1000, amma a yaƙin Badar ba a wuce mutum 300 da yan kai ba. Allah ya ce to a yaƙin Badar, yaƙin da ma kuka fi kaskanci, na taimake ku, bare yanzu ma yaƙin da kuke da yawa. Saboda haka taimakon Allah shine mafi muhimmanci gare ku, ba taimakon kafirai ba. Abin da ake buƙata gare ku shine cika sharadi wanda a dalilinsa ake samun taimakon Allah. Menene sharadin? At-taqwa. Fattaqullaha, don haka sai ku kiyaye Allah, la'allakum tashkuruna, da fatan ku godiya ga ni'imarsa. Iz taqulu lil mu'minin.
إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم ربكم، ألن يكفيكم ربكم ب3000 من الملائكة منزلين.
Iz taqulu lil mu'minin, lokacin da kake gaya wa masu imani, a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa musulmai saboda ya kwantar da hankalinsu, za a yi yaki sun adadin su bayawa, sannan ba makami, gashi babu abinci, don galibi talakawa ne. Saboda haka manzon Allah yake musu huduba na kwantar da hankalinsu, alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum bi salasati alafin.
إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم، أن يمدكم ربكم ب3000 من الملائكة منزلين.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masahabbai, ashe bai ishe ku ba a ce dai za ku samu gudunmawar mala'ika 3000 daga wajen Allah? Wannan gudunmawar ba ta ishe ku ba, mun sani da waɗanda Allah zai saukar da su, wannan mala'ikan ya sako, wato ba ma lokaci ne za su zo ba, saboda manzon Allah ya kwantar da hankalin sahabbai. Mun zali wannan mala'ikan ya sauko da irin makaminsa, sannan ga wancan ya sauko, wannan ya sauko, mun zali da suna sassaukowa ɗaya bayan ɗaya, a ce har sun samu mala'ika 3000, bai ishe ku ba? Allah ke ce ma musulmai, Allah ya ce bala in tasbiru.
بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا، ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب5000 من الملائكة مسومين.
Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa don ya kwantar da hankalin sahabbansa, sai Allah shi kuma ya tabbatar da maganar manzon Allah ya yi ƙari a kanta. Manzon Allah yana ce ma sahabbai, a ce mala'ika 3000 sun sauko gudunmawa ne daga Allah saboda taimako gare ku, da ishe ku ba? Sai Allah ya ce bala, na'am haka ne, in tasbiru, ga sharadi, in dai kuka yi haƙuri a yaki, wa tattaku, kuka kiyaye Allah, yaƙin kun yi shi akan sharuɗa waɗanda addini suka yi gindaya, wa ya'tukum min fawrihim hadha, sannan kafirai suka zo a irin wannan garajen da suke yanzu, yumdidkum rabbukum bi 5000, Allah zai ba ku gudunmawar mala'ika 5000 ba ma 3000 ba. Kaga Allah ya yi ƙari akan maganar manzonsa. Allah zai saukar muku da mala'ika 5000 musawwimi, mala'ikun da suke da alamu na mayaka, ba ma mala'ika da zai taho haka nan a siffarsa na mala'ika ba. Kenan za ma su sauko ne da alama ta mayaka, kamar yadda ka san in kaga soja zai tafi yaki yana da siffa ko na shirin tafiya yaki. To haka waɗannan mala'iku za su sauko da alamu, wato bisimar ita, kowane mala'ika daga cikin 5000 ɗin zai sauko ne da alamar ya taho ne don ayyaki. To amma duk da haka sai Allah ya ce wa ma ja'alahu Allahu illa
وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم.
Allah ya ce wa ma ja'alahu Allah illa bushra lakum. Wannan maganar ma dai duk an faɗa muku ne kawai dan albishir gare ku, ba wai za a saukar din ba ne, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Ba wai za a saukar ba ne, an gaya muku ne dan ya zama albishir gare ku, kuna tare da Allah. Duk wanda ke tare da Allah ba za a ci nasara kan shi ba. Wa litatma inna bihi qulubukum, saboda zukatanku su samu nutsuwa da wannan abin da aka faɗa muku. Wa man nasru illa min indillahi al-aziz al-hakim. Ai nasara ba wajen mala'ika take ba. Idan aka ce Allah ya baka nasara, magana ta gari. Ko da mala'ika bai sauko daga sama ba, liyaqta tarafan min alladhina kafaru.
ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خائبين.
Liyaqta tarafan min alladhina kafaru. Allah ya gaya muku haka ne saboda ya kwantar da hankalinku, saboda ya zama albishir gare ku, saboda kuma Allah ya katse ƙarshen wata jama'a na kafirai. Kenan akwai waɗanda ba za su koma gida da rai ba, saboda wannan albishir da Allah ke faɗa wa sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga sahabbai sun samu nutsuwa, don haka in za su tashi yaƙin to kafiri ba zai kai labari ba, saboda a zuciyarsu akwai nutsuwa, akwai imani da gudunmawar Allah. Bayan kalibu khaibina, har ya kai ga sun koma suna masu taɓewa ba tare da sun ci nasara ba waɗancan kafiran. Yana da kyau mu sani ayoyin Alqur'ani da hadisan Annabi Muhammad ingantattu sun tabbatar da cewa mala'ikun Allah sun ba da gudunmawa a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaƙin Badar. Lokacin da aka yi yaƙin Badar, mala'iku sun ba da gudunmawa, babu shakka. Akwai ayoyi, akwai hadisan manzon Allah, kamar misali ayar da take suratu Ali Imran, iz yuhi rabbuka ila al-mala'ikati.
إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا، سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب، فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان.
Wannan suratul Anfal aya ta 12 kenan. Allah yake iz yuhi rabbuka ila al-mala'ika, lokacin da Allah ya yi wahayi ga mala'iku, hanni ma'akum, Allah yake musu ina tare da ku. Allah ke gaya wa mala'iku ina tare da ku, yau za a tafi yaki, da ni da ku za mu tafi yaki tare da sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iz yuhi rabbuka ila al-mala'ikati anni ma'akum, ina tare da ku, ga aikin da za ku fasabbitu alladhina amanu, in kun tafi filin yaƙin ku ringa sanya nutsuwa a zukatan masu imani. Fasabbitu alladhina amanu, haka ne ko? Ku tabbatar da zukatan masu imani a cire tsoro, saboda babban haɗari wanda ke tare da musulmi a lokacin yaki shine tsoro. To ku cire tsoro daga zukatan musulmai, ku sanya nutsuwa a ciki. Ni kuma aiki na a wannan yaƙin, fa ulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba, zan jefa tsoro a cikin zukatan kafirai. Kaga Allah zai yi nashi aiki, mala'iku za su yi nasu aiki. Sannan Allah yake bayan kun yi wancan aikin, fadribu fawqa al'anaki, ku dinga dukan saman wuyan kafirai, wadribu minhum kull banan, ku dinga dukan dukkan yatsu na kafirai. To abin da ya faru kenan ya tabbata a lokacin yaƙin Badar. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tura mala'iku sun ba da gudunmawa a lokacin da aka yi yaki. Annabi sallallahu alaihi wa sallam da kansa ya ga mala'ikun nan. Ka duba Sahihul Bukhari, babu shuhudin mala'ikati Badran, hadisi na 3815, ko bayanin Ibn Hajar cikin Fathul Bari, mujalladi na 7, shafin 396, hadisin Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas ya ce qala an-nabiy yawm Uhud, a ranar yaƙin Uhud Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, yana gaya masa sahabbai, haza Jibril akhidun bi ra'si farasihi.
Ga Jibrilu nan ya iso, yana gaya masa sahabbai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga mala'ika Jibrilu ya iso yana riƙe da kan dokinsa, alaihi adatul harbi, yana ɗauke da kayan yaki. Wato mala'ika Jibrilu ga nan ya taho akan doki kuma ya saka kayan yaki da shi za a gwarza. Manzon Allah yake gaya masa sahabbai ya gan shi da idanunsa. Ba ma shi kadai ba, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wallahi da dama sun ga mala'iku a lokacin da aka yi yaƙin Badar. Ka duba Sahihul Bukhari, hadisin Sa'ad bin Abi Waqqas. Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce ra'aytu an yamini Rasulillahi wa an shimalihi. Kamar lokacin yaƙin Uhud kenan, banda ma yaƙin Badar. Sa'ad bin Abi Waqqas yake ba da labari, yake lokacin da aka zo yaƙin Uhud ya ga mala'iku, ya ga wani mutum ta dama da annabi, ya ga wani mutum kuma da ta hagu ga annabi. Wato ya ce ra'aytu an yamini rasulillah wa an shimalihi yawma Uhud rajulayn alayhima thiyabun bayadun. Wasu mutane guda biyu, ɗaya yana dama da manzon Allah, ɗayan yana hagu da manzon Allah a lokacin da aka tafi yaƙin Uhud, yaki da biyu. Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce ma ra'aytuhuma qablu, ban taɓa ganin mutanen nan ba, wala ba'du, kuma bayan an gama yaƙin Uhud ban sake ganin su ba. Kaga ya ga mala'iku, wato yana nufin ya ga mala'ika Jibril da Mika'ilu alaihi wassalam. Ka duba Sahihul Bukhari hadisi na 454 da Sahihu Muslim hadisi na 2306. Wata riwaya yana cewa ahaduhuma an yaminihi, mala'ika guda yana dama da annabi, wal akharu an yasarihi, sai mala'ika yana hagu da manzon Allah. Yuqatilani anhu ka ashaddil qital, suna yaki suna kariya ga manzon Allah mafi tsananin yadda zaka ga mutum yana yaki. Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce haka na ga waɗannan mutane suna yaki don kare manzon Allah. Al-Imam an-Nawawi a sharhin wannan hadisin ya ce fihi bayanu karamatin nabi ala Allah ta'ala. Wannan hadisin ya nuna darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam a wajen Allah wa ikramihi iyyahu bi inzal al-mala'ika tuqatilu ma'ahu. Allah yana daraja Annabi Muhammad, shi yasa ya saukar masa da mala'iku waɗanda suke yaki tare da shi suna ba shi kariya. Wa bayanu anna al-mala'ika tuqatil. Wannan hadisin ya tabbatar mana mala'iku sukan zo yaki. Wa anna qitalahum lam yaqtassa bi yawmi Badr, ba ranar yaƙin Badar ne kadai mala'iku suka zo yaki ba, a yaƙin Uhud ma mala'iku sun taho. Amma akwai bambanci tsakanin yaƙin Badar da yaƙin Uhud. A yaƙin Uhud mala'ikun da suka zo su ne waɗannan guda biyu kaɗai, sun taho ne saboda ba mu Annabi Muhammad kariya. Amma a yaƙin Badar babu shakka mala'iku sun sauko, sun taho an yaki da su, har ma yana cewa wa fihi fadilatu thiyab bihi. Kaga wannan hadisi ya nuna falalan mutum ya ringa sa farin kaya, tunda alamar kayan da mala'ika ya fi so kenan. Wa anna ru'yatal mala'ika la taqtasu bil anbiya, ba annabawa ne kadai suke iya ganin mala'ika ba, bal yarahum as-sahabatu wal awliya, sahabbai suna iya ganin mala'ika, waliyan Allah suna iya ganin mala'ika. Kaga shi yasa Sa'ad bin Abi Waqqas Allah ya ba shi damar ganin waɗannan mala'iku a lokacin da ake yaƙin Uhud. Ka duba Fathul Bari na Ibn Hajar al-Asqalani, mujalladi na 7 shafin 455. Waɗannan mala'iku guda biyu su ne mala'ika Jibril da kuma Mika'il. Don haka tabbas mala'ika Jibril ya taho ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam a yaƙin Badar da shi da mala'iku, kamar yadda wani hadisi ya taho cikin Sahihul Bukhari yana cewa lokacin da aka gama yaƙin Badar, lokacin da aka yi yaƙin Badar, mala'ika Jibrilu ya tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ma ta'uduna ahla Badr fikum, me kuke ɗaukan mutanen da suka samu damar zuwa yaƙin Badar, waɗanne irin musulmai ne? Ƙara sai manzon Allah yake masa min afdalil muslimin, in ana batun musulmai waɗanda suka samu damar zuwa yaƙin Badar su ne mafi daraja. Qala sai mala'ika Jibril ya ce wa kadhalika man shahida Badran fina min al mala'ika. To haka mu ma mala'ikun da suka samu damar zuwa yaƙin Badar su ne mala'iku mafi daraja daga cikin mala'ikun Allah. Ka duba Sahihul Bukhari Hadisi na 3962 zuwa 64, ko Fathul Bari mujallad na 7 shafi 395, inda Ibn Hajar al-Asqalani yayi bayani sabanin fahimta da aka samu game da ingancin riwayoyin wannan hadisi. Sannan akwai hadisin Abdullah bin Abbas, yana cikin Sahihu Muslim. Sayyiduna Umar ya ba shi labari, ya ba mu Abdullah bin Abbas labari. Sayyiduna Umar ya ce lamma kana yawmu Badr, lokacin da aka zo yaƙin Badar, nazara Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ila al-mushrikin, manzon Allah ya dubi mushrikai, ya dubi kafirai. Lokacin da aka zo aka ja daga ga kafirai ga musulmai, Annabi sallallahu alaihi wa sallam da ya dubi kafirai, wa hum alfun, mutum 1000, wa ashabu, ya dubi sahabbansa, 319 rajulan, mutum 319, in ji Sayyidina Umar. Kafirai su 1000, musulmai 319. Fastaqbala nabiyullahi al-qiblata, wannan lokaci hankalin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi, ya fuskanci al-qibla, thumma madda yadayhi, sannan ya miƙa hannayensa sama, faja'ala yahtifu bi rabbih, yana ta kiran sunan Allah: Allahumma anjiz li ma wa'adtani, ya Allah ka zartar min alƙawarin da kai mun zaka ban nasara. Allahumma ati ma wa'adtani, ya Allah ka bani alƙawarin da kai min nasara ɗin nan, su Sayyidina Umar. Manzo Allah yana kai Allahumma, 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 اللهم إن تهلك هذه الإصابة من أهل الإسلام، يا الله إن تبين إن تهلك هذه الإصابة من أهل الإسلام، ya zamanto aka hallaka waɗannan ƴan ƙirarun mutane 319, idan aka gama da su, la tu'bad fil ardi, ba za a sake bautanka ba a duniya, saboda su ne kadai musulmai a duniya. Idan ka bari kafiran nan suka gama da waɗannan mutane 319, to an gama bautanka, saboda su ne kaɗai dama musulmai. Fama zala ya hatifu bi rabbihi, Sayyidina Umar ya ce manzon Allah bai gushe ba yana ta kiran sunan Allah, yana wato magiya ga Allah, yana wato roƙonsa da sunayensa, ma da ya mika hannayensa, mustaqbil al-qibla, yana fuskantar al-qibla, hatta saqata rida'uhu, sai da mayafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi an manki bai daga kafadunsa, mayafinsa ya faɗi. Fa atahu Abu Bakr, sayyidina Abu Bakr ya taho, fa akhadha rida'uhu, ya ɗauki wannan mayafi, fa alqahu ala mankibihi, ya dora akan kafadun manzon Allah. Thumma iltazamahu min wara'ihi, ya rungumi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa qala, ya ce masa: ya nabi Allah, ya kai annabin Allah, kafaka munashadatuka rabbika, wannan wato kiran sunan Allah da kake kai kana roƙonsa ya isa, in ji sayyidina Abubakar. Fa innahu sayunjizu laka ma wa'adaka, dan kuwa Allah zai tabbatar maka alƙawarin nan da ya maka. Sai Allah ya saukar da aya: in tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum.
إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين.
In tastaghithuna rabbakum, lokacin da kuke ta neman agajin Allah, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ta neman taimakon Allah, yana addu'a a lokacin da aka taru a filin Badar. Fastajaba lakum, sai Allah ya amsa muku kiran da kuke mar. Kaga Allah ya amshi addu'an Annabi Muhammad. Anni mumiddukum bi alfin min al mala'ika, cewa ni zan ba ku gudunmawar mala'iku 1000. Fa amadahu Allah bil mala'ika, don haka Allah ya turo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗannan mala'iku. Abdullah bin Abbas ya ce fa bainama rajulun min al-muslimin yawma idin, an kama yaki ga mutum 319 ga mutum 1000, kaga kafirai sun ninka musulmai sau uku. Ana gwabza yaƙin nan, ya tabbata asari rajulun min al-mushrikin amamahu. Abdullah bin Abbas ya ce ga wani musulmi ya tinkari wani kafiri, yana ƙoƙarin ya fille kansa, isami'a sauta bi sauti, sai ya ji wato karan dorina fauka ta saman shi. Musulmi ne ya tinkari kafiri, ana gwabza yaki, Zai kai mai tara, sai ya ji ƙaran dorina ta sama, kamar ka ji wato rugugi din a lokacin da hadari ya haɗu. Ya ji ƙaran dorina ta saman shi, wa sautan faris, ya ji muryar wani wanda ke hawan doki, kamar yana ba da umarni yana cewa aqdim haizu, ya kai haizu, ci gaba mana. Wato mala'ika ne ya hau kan dokin sa, dokin ne haizu, yake cewa ci gaba mana mu je. To da har ya kai dorina ga wani kafiri, shi wannan musulmin yana ƙoƙari ya kai ma wannan kafirin sara, amma dorinan mala'ika ta riga ta fito gare shi. Wannan bara ila mushriki, ya dubi wannan kafirin amamahu a gabansa, fa kharra mustalqiyan, har ya faɗi rigingine. Fa nazara ilayhi, yana duba fuskar shi, fa idza huwa qad hutima anfuhu, an zabtare hancinsa, wa shukka wajhuhu ka darbati sawti, an aga fuskar kamar yadda ka san duka na dorina. Wato mala'ika ne ya daki wannan kafirin kafin ma takobin musulmi ya sauka a kan shi. Fasara zalika ajma fa ja'a al-ansari. Bayan an gama yaki, inda Abdullah bin Abbas, sai ga wannan musulmin Madina wanda abin ya auku a gabansa ya taho ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa haddathahu bi zalika, ya bani mun Allah labari, ya Rasulullah, kaga wani abin mamaki, ana cikin yaki na daga takobi na zan sari wani kafiri, sai na ji ƙara ta sama na, ƙaran dorina. In juya sai na ga kafirin da nake ƙoƙarin su tare din har ya faɗi, ga fuskar sannan ta tsage, alamar dai an buge shi da dorina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sadaka, kai gaskiya, wato gaskiya ta faɗa, zaka min madadin sama'i salisa, wannan da ka gani yana daga cikin gudunmawar da suka zo min ne daga sama ta uku, ba na sama ta ɗaya ba. Wato wannan mala'ikan ya zo ne daga sama ta uku. Fa qatalu yawma idan 70 wa aqarru 70. Abdullah ibn Abbas ya ce a ranar Badar ya zama to musulmai sun samu damar kashe kafirai mutum 70, sun kama fursuna mutum 70. Wannan hadisin yana cikin Sahihu Muslim, hadisi na 1763. A duk da cewa akwai labarin da ya shahara a littattafai na tafsiri, yana da wuya ma ka buɗe littafin tafsiri baka gani ba, cewa kamar yadda mala'iku suka zo yaƙin Badar, haka nan kuma shi ma kansa Iblis ya taho yaƙin Badar. Wa annahu tashakkala ala surati Suraqa bin Malik, ya taho a surar wani sahabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da ake kiransa Suraqa bin Malik bin Du'shum. Wa yuzkaru zalika galibi in ka duba fassarar aya ta 48 ta suratul Anfal, annan za ka samu irin wannan bayani. Wa iz zayyana lahum
وإذ زين لهم الشيطان أعمالكم وقال لا غالب لكم اليوم. وإذ زين لكم الشيطان أعمالكم وقال لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم. فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه فقال إني أري ما لا ترون.
فقال إني بريء منكم.
فقال إني بريء منكم إني أري ما لا ترون إني أخاف الله والله شديد العقاب.
Wa iz zayyana lahum shaytan, a lokacin da shaytan ya kawatar musu wannan tunani, wa qala, yana ce musu a cikin zukata, wato kafirai, shaytan ya sa musu tunanin cewa la galiba lakum al-yawma min an-nas, babu wanda zai rinjaye ku a yau yaƙin da za a yi nan. Lokacin da aka zo yaƙin Badar, kafirai mutum 1000, sannan kuma tare da makamai da wadata, amma musulmai kuma su wuce mutum 319 ba. Don haka sai tunani ya shiga cikin zukatan kafirai, saboda yawan su ɗin nan ba yanda za a yi a ci nasara a kansu. Shedan yana ce musu wa inni jaru lakum, ni mai ceto ne gare ku, ni ne zan ba ku agaji a wannan yaƙin da za a yi. Falamma tara'at al-fi'atan, lokacin da jama'a biyu suka hangi juna, wato lokacin da ya zama ko jama'ar musulmai sun taho, jama'ar kafirai sun taho, za a gwabza, na kafa ala asibai, wannan lokaci sai shedan ya juya akan diddigarsa ya gudu. Wa qala, yana cewa inni bari'un minkum, ni na barranta gare ku, Inni ara ma la tarawna, saboda na ga abin da ku gani ba. Jama'an musulmai na ga tawagar mala'iku a cikin su. Idan kuwa akwai mala'iku a cikin jama'a na musulmai, to yaki da su ba zai yi gare ni ba. Inni ara ma la tarawna inni akhafu Allah wallahu shadidul iqab. Wannan galibi fassarar ayan nan ana nuna cewa shedan da kansa ya taho a yaƙin Badar. Har ma akwai hadisai kamar guda biyu, riwayar farko ta Abdullah bin Abbas, riwaya ta biyu ta Ali bin Abi Talha, waɗanda suke gwada cewa kamar shedan din ya halarci yaƙin Badar. Ana cewa ja'a iblis yawma Badr fi jundin min ash-shayatin, ya taho cikin sojojinsa shedanu aka taho yaƙin Badar. Ma abura ya yana riƙe da nashi tutar fi surati rajul min bani Mudlij, ya taho a cikin siffan wani mutum da yake kabilar Banu Mudlij wanda ake cewa Suraka bin Malik bin Jushum. Fa qala shaytanu lil mushrikin, lokacin da aka taho kafirai suka hangi adadin musulmai ba yawa, sai shaytan yake musu la galiba lakum al-yawma min an-nas, yau babu wanda zai ci nasara a kanku a wannan yaƙin da za a yi, wa inni jarun lakum, kuma ni ɗin nan wato kamar mai yin alwashi ne gare ku. Falamma saffa an-nas, lokacin da aka ja sahu za a gwabza yaki, akhadha Rasulullahi qabdatan min al-turab, sai manzon Allah ya ɗauki turbaya cikin tafin hannu ɗaya, farama biha fi wujuhil mushrikin, manzon Allah ya waƙa a fuskokin kafirai, fa wallau mudbirin, sai suka juya a guje. Wa aqbala Jibril ila Iblis, a wannan lokaci mala'ika Jibril shi kuma sai ya tinkari inda Iblis yake. Musulmai na faɗa da kafirai, mala'iku sun taho, mala'ika Jibril ya ce to shi kuma abokin karawarsa shine Iblis. Falamma ra'ahu, lokacin da Iblis ya hangi mala'ika Jibril, wa kana yadu fi yadi rajulin min al-mushrikina, a lokacin hannunsa ya kama hannun wani kafiri a filin yaƙin. Fa wallahu mudbirin, sai suka juya a guje. Inda za a Iblis ya dahu ya kirke hannunsa, fa walla mudbiran huwa wa shi'atuhu, da shi da sauran shedanu suka ruga a guje. Sai shi wannan da aka kama hannunsa kafirin ya ɗauka Suraka bin Jushum ne, sai na cewa ya Suraka, yaya za ka gudu ka bar mu? Sai shi kuma yana ce masa inni ara ma la tarawna inni akhafu Allah wallahu shadidul iqab. Ya ɗauka Suraka ne bin Malik, alhali Iblis ne ya rikida ya tafi masa a siffan wannan Suraka ne. Wa zalika hina ra'a al mala'ika, wato lokacin da ya ga mala'ika kenan. In ka duba tafsirin al-Imam Tabari da tafsirin al-Imam Qurtubi, galibin tafsirai zaka ga wannan bayani. Akwai hadisi akan haka, kamar yadda muka ce hadisin Abdullah ibn Abbas wanda asalin sa yake cikin Al-Mu'jam al-Kabir na al-Imam Tabarani, amma hadisin bai inganta ba. Babu shakka hadisin yana da rauni, duk da cewa akwai hadisin da yake cikin littafin Muwatta an Talha bin Ubaidillah bin Karim, hadisi na 944, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah yana cewa ma ruqiya iblisu yawman huwa fihi asghar wala ahqar wala adhar wala atyab min yawmi Arfa. Manzon Allah yake ba taɓa ganin rana daga cikin ranakun shekara, ranaku 360 da ‘yan kai, duk kwanakin shekara babu ranar da ake ganin shedan da kaskanci da wulakanci da ɓacin rai da tunzura da fidda tamani kamar ranar Arfa. Wato babu wannan rana wacce shedan ya fi tsananta irin ranar Arfa, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shedan ya fi samun ɓacin rai a ranar Arfa, ya fi samun ƙasƙanci a ranar Arfa, ya fi samun kunyata a ranar Arfa, ya fi samun ɓacin rai a ranar Arfa fiye da kowace rana daga cikin ranakun shekara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa zalika, abin da ya sa ranar Arfa ne ke ɗan ya fi jin haushi, mimma ya rami tajili rahma, saboda babu ranar da Allah ke saukar da rahama ga bayinsa kamar ranar Arfa. Wal afwi, babu ranar da Allah ke yafe ma bayi an zunubi game da zunubansu kamar ranar Arfa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to illa ma ra'a yawma Badr, sai dai fa abin da ke dan ya gani a ranar yaƙin Badar.
A wannan rana ta yaƙin Badar shedan ya samu kaskanci saboda mala'iku da suka sauko, shedan kuma sai ya gudu. To malamai suna cewa wannan hadisi wanda ke cikin littafin Muwatta shine ya tabbata cewa lallai Iblis ya samu wato kunyata a ranar yaƙin Badar, ba wai ya halarta wurin da ake yaƙin Badar din ba. Domin a lokacin da manzon Allah ya faɗi wannan magana, manzon Allah ya ce babu ranar da shedan ya fi fusata kamar ranar Arfa. To sai dai ranar yaƙin Badar sai sahabbai suka ce, ya Rasulullah, wa ma ra'a yawm Badr, menene Iblis ya gani a ranar yaƙin Badar? قال سي النبي صلى الله عليه وسلم يقول: أما إنه رأى جبريل، يا ملائكة جبريل أرانا ياكن بدر، يزع الملائكة، ملائكة جبريل yana ba da umarni ga mala'ikun Allah yanda za su ba da gudunmawa a lokacin da aka tafi yaki. Wannan gudunmawa da mala'iku suka bayar bai tsaya kan yaƙin Uhudu kamar yadda muka yi magana da kuma yaƙin Badar ba, hatta lokacin da aka yi yaƙin da ake kira Al-Khandaq, wanda ya auku a shekara ta 5 daga hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. A lokacin da aka yi yaƙin Al-Khandaq, nan ma Allah ya turo wa sahabbai mala'iku kamar yadda ya faɗa mana a suratul Ahzab, ya ce ya ayyuhal ladina amanu
يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا.
Ya ayyuhal ladina amanu zkuru ni'matallahi alaikum, ya ku waɗanda suka yi imani ku tuna ni'imar da Allah ya muku, iz ja'akum junudun, lokacin da sojoji rundunoni suka zo muku, wato kafirai sun yi gayya gayya daga sassan duniya da su hallaka musulmai a garin Madina. Fa arsalna alaihim rihan, sai muka aiko musu wata guguwa, wa junudan lam tarawha, da wasu sojojin da ku gansu ba. Kaga Allah ya turo mala'ika a ranar yaƙin Al-Khandaq. Kenan yaƙin Uhud an turo mala'iku, amma a yaƙin Uhud mala'ikun da aka turo an turo ne guda biyu, mala'ika Jibril da mala'ika Mika'il, saboda ba da kariya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sauran sahabbai ba a turo musu mala'ika ba. Me dalili? Saboda ba su cika sharuɗan da Allah ya faɗa ba. Kadan in ka lura, Allah maɗaukaki ya faɗa mana sharuɗa cikin waɗannan ayoyi da muka karanta na suratu Ali Imran. Sharuɗan guda uku ne: as-sabru, at-taqwa, a samu haƙuri tare da sahabbai, a samu kiyaye dokoki tare da sahabbai, wa ityanul a'da'i min fawrihim, sannan a samu makiya Allah sun farma jama'ar musulmai, ba wai an taho an ja daga ba. Don abin da Allah ya faɗa kenan guda uku nan, to dukkan su su auku ba a yaƙin Uhud. An samu rashin haƙuri ta wajen sahabbai, saboda haka Allah bai turo mala'iku ba. An samu rashin kiyaye dokokin yaki ta wajen wasu sahabbai, don haka yasa Allah bai kaga ba cika sharuɗan ba, shi yasa Allah shi ko bai turo mala'ikun ba. إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3000 من الملائكة منزلين؟ الله يقول بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا. شرط guda uku ne. In kun yi haƙuri, kun kiyaye Allah, sannan kafirai sun zo muku cikin garaje an faɗa muku a gari. Yumdidukum rabbukum bi 5000 min al-mala'ikati musawwimin. Saboda haka ku cika sharuɗan ba, don haka yasa Allah bai turo wannan gudunmawar gare su ba. A yaƙin Hunain, kaga yaki na huɗu kenan. Yaƙin Uhud mala'iku sun zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yaƙin Badar mala'iku sun taho. Yaƙin Khandaq mala'iku sun taho. Yaƙin Al-Hunain wanda aka yi hijira na da shekara 8 a watan Shawwal, nan ma Allah ya turo mala'iku gudunmawa ga sahabban Annabi Muhammad yadda ya faɗa mana a suratul Tauba.
لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين.
Me Allah ya ce a gaban nan kuma?
ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين.
Su ne mala'iku. ثم يتوب الله من بعد ذلك على من يشاء.
ثم يتوب الله من بعد ذلك على من يشاء والله غفور رحيم.
لقد نصركم الله في مواطن كثيرة. الله yake hakika Allah ya taimake ku a wurare da yawa. Da shi kansa Allah yake faɗa, yana gaya masa habban Annabi Muhammad, saboda sun cika sharuɗan samun taimakon Allah, Allah ya musu taimako wurare da yawa. Me yasa aka faɗi wannan cikin Alƙur'ani? Saboda mu yi koyi da sahabban Annabi, mu ma mu samu taimakon Allah. Laqad nasarakum Allah fi mawatin kathira, lalle hakika Allah ya taimake ku a wuraren yaki da yawa. Wa yawma Hunain, har ranan yaƙin Hunain, wannan ranan ma Allah ya ba ku taimako. In a'jabatkum kasaratukum, lokacin da yawan ku ya ba ku sha'awa, har ma kuna cika baki kuna ganin ba za a ci nasara a kanku ba, kamar tugni an ku shay'an, amma yawan naku bai wadatar da ku da komi ba. Wa daqat alaikum al-ardu bima rahabat, kasa ta matse muku duk da fadinta, duk da fadinta kasan sai ta zama tana da kunci ga sahabban manzon Allah. Thumma wallaytum mudbirina, ƙarshen al'amari dai sahabbai suka juya suka ruga a guje. Kaga al'amari yayi muni, amma duk da haka thumma anzalallahu sakinatahu ala rasulihi, Allah ya saukar da nutsuwarsa ga manzon shi wa ala mu'minina da kuma wasu masu imani, wa anzala junudan lam tarawha, Allah ya saukar da wasu rundunonin da ba ku gansu ba, mala'ikun Allah. Kaga a ranar yaƙin Hunain nan ma an saukar da mala'iku. In ka duba asiratul nabawiyya sahiha, mujalladi na shafin 502, akwai bayani sosai game da ire-iren mahallin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba masa habbai gudunmawa, wato da mala'ikunsa. Abu ne wanda ya tabbata cikin ayoyin Alqur'ani, ya tabbata cikin hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Misali daga cikin hadisan akwai riwaya ta al-Imam Ahmad bin Hanbal, al-Musnad, mujallad na farko shafin 117, lokacin da aka gama yaƙin Badar. Kafin Al-Abbas babban Annabi Muhammad yana tare da kafirai a lokacin da aka yi yaƙin Badar, kuma an kama shi cikin fursunoni, aka kawo shi gaban manzon Allah. Lokacin da aka zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake riƙe da babban manzon Allah a matsayin shi ne ya kama Al-Abbas, sai Abbas ya ce ma haza a karan wannan mutumin ni ba shi ya kama ba, don wanda ya kama Abbas din wani gajere ne, ba shi da kima, ba za ka gan shi ka ɗauka wato bayi da jiki, ba za ka gan shi ka ɗauka zai iya kama Abbas a yaki ba. Shi kansa Abbas din yana faɗa saboda wai ya kare mutunci sa, kana ce oh shi kuma wannan kudu babban annabi ne ba, amma fa su ɗan gajeren da ya kamo shi a yaki, a ce dai bai da makarfi. Shi ne yana kare kansa ya ce wannan da kake gani ba shi ya kama ni ba, yana gaya wa Annabi Muhammad, ya ce masa wanda ya kama ni a yaƙin nan wani mutum ne ajlahu ala farsin ablaq, yana kan wani doki, min ahsanin nasi wajhan, ban taɓa ganin mutum mai kyawun fuska irin shi ba, shi ya kama ni a lokacin da ake gwabza yaƙin nan. Ma arahu fil qawmi, kuma dukkan kuɗin nan ba ban gaishe a cikin ku baya cikin ku. Kaga shi kansa Abba yana tare da kafirai, wanda ya kama shi mala'ika ne, mala'ika ne ya kama shi, amma ya gan shi sai dai kuma bai sake ganin sa ba lokacin da aka taho ana tara bayi a fursunonin yaƙi gaban manzon Allah. Shi da ke cewa to ni dai wanda ya kama ni ba wannan ɗan gajeren ba ne, wanda ya kama ni wani kyakkyawan mutum ne yana kan wani doki, ban taɓa ganin irin sa ba, kaza kaza. Don haka shi kuma wannan mutumin Madina ne, al-Ansari.
Sai ya ce ana asartuhu ya Rasulullah, rabu da shi kawai ya manzo Allah, ni na kama shi. Yana ga manzo Allah, ni na kama shi. Sai manzo Allah ya ce usku, kai ko kai shiru mana, sai kai shiru mana. Laqad ayyadaka Allahu azza wa jalla bi malakin karim. Dukkan ku gaskiya kuka faɗa, Allah ne ya ƙarfafa maka da mala'ika. Kai kana ganin kai ne ka kama Abbas, shi kuma Abbas ya san ba kai ne ka kama shi ba, mala'ikan nan ne ya kama shi, da ya kama shi sai ya danka maka. Wato mala'ikan ya maka kyauta ne amma baka sani ba, kamar kana cewa kai ne ka kamo Abbas. Hadisin ya inganta, Ahmad Shakir ya inganta hadisin cikin wato littafin Al-Musnad al-Imam Ahmad, kuma yana cikin Asiratu Nabawiyya as-Sahiha, mujallad na shafi na 364. Saboda haka babu shakka mala'iku sun sauko sun taya Annabi sallallahu alaihi wa sallama yaki. Za ka yi mamakin ƙarfin mala'ika, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana a suratul Tahrim yake cewa ya ayyuhal ladina amanu
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wadanda suka yi imani, ku anfusakum wa ahlikum nara, ku kare kawunan ku da iyalan ku game da shiga wuta. Allah ya kare mu. Wa quduha an-nas wal hijara, makamashin ta mutane ne da duwatsu. Alaiha mala'ikatun ghilabun shidad. Wutan nan masu kulawa da ita wasu mala'iku ne masu kauri da tsanani. Abin da ake nufi da masu kauri, kaurin zuciya, suna da taurin rai. Allah bai saka tausayi a zukatansu ba, ba su ma san shi ba. Idan aka ce aikin su duka, to in suka kama dukan nan ba cewa ai haƙuri bai tasiri wajen su. Shidadun kuma suna da ƙarfi na jiki, inda manzon Allah yake siffanta wani mala'ika guda, kamar hadisi yana cikin Sunan Abi Dawud, hadisi na 1727, ko Silsilatu Sahiha na Albani, hadisi na 151. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ujina li, yanzu an min izini an uhaddisa an malaki, in ba ku labarin mala'ika ɗaya min hamalatul arshi, daga cikin mala'ikun da suke rikon al'arshin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an min izini, ashe sai da aka masa izini zai faɗi ma siffan mala'ika guda ɗaya. Ma baina shahmati udunihi, tsakanin fatar kunnensa, ila atiqihi, zuwa jikin kafaɗarsa, masiratu 700 sanatin, tafiyan shekara 700. Tafiyar ma ba ta ɗan adam ba, kafaffu kufai, tafiya ce ta tsuntsu. Ya zama to tsuntsu ya ke kama tafiya, tasawwar ko aka kwai ka surar da yadda tsuntsu yake da saurin tafiya, ba ɗan adam ba. To shi tsuntsu ne zai yi wannan tafiya, yamshi yaqfiqu yatiru, yana tafiya yana shawagi tsakanin fatar kunnen mala'ika zuwa jikin kafaɗarsa, sai ya tafiya shekara 700, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Subhanallah. Wannan fatar kunnen zuwa kafaɗar shi, ina kuma tsawon shi gaba ɗaya? Mala'ika guda ke daga cikin mala'iku da ke ɗaukar al'arshi. Don haka ba wai ƙarfin mala'ikan ne za a yi amfani da shi wajen yaki ba. Lokacin da Allah ke turo mala'iku su ba da gudunmawa, Allah ya faɗa mana abin da za su yi, su dinga jefa wato abin nan tsoro, abin nan fakar boko, kamar amfani da dorina yadda ya zo cikin hadisai kamar da muka karanta, ko kuma saka rauni a zukatan mutane. Wanda shi ne aikin nasu. Amma inda a ce hallaka kafirai ne, sai mala'ika guda ya isa duniya. Allah ya sa mun gane. Da saboda haka babu shakka har yanzu mafi inganci, kamar yadda malaman suna suka ce, shine wannan gudunmawar tana nan kuma har zuwa tashin kiyama ga wanda ya kiyaye waɗannan sharuɗa.
Don haka Allah ke cewa wa man nasru illa min indillah, an-nasru ibtida'an wa intiha'an bi yadi Allah azza wa jalla. Ita nasara farkonta da ƙarshenta yana hannun Allah. Kuma babu wanda zai samu wannan taimako na mala'ika sai wanda ya kiyaye sharuɗan yaƙi yadda ya tabbata a hadisai da kuma ayoyi na Alƙur'ani. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana ya ayyuhal ladina amanu in tansurullah.
يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم، إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. والذين كفروا فتعسا لهم وأضل أعمالهم. ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم.
Allah maɗaukaki yake faɗa mana sharuɗa da ya kamata mu kiyaye kafin mu samu taimakonsa. Ya ayyuhal ladina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. In kun taimaka ma Allah, to Allah zai taimake ku, ya kafa, wato ya tabbatar ya kafa digadigan ku a lokacin yaki. Wallazina kafaru, waɗanda ko suka kafirce ma Allah, ta'asal lahum wa adalla a'malahum. Allah maɗaukaki yake ta'asa tana gare su, lalacewan al'amari yana gare su, ayyukansu sun bace, babu lada a kai a ranar tashin kiyama. Me yasa? Zalika bi annahum karihu ma anzalallahu, saboda sun kyamaci abin da Allah ya saukar, fa ahbata a'malahum, sai Allah ya ba su ayyukansu. Don haka duk wanda ke son ya samu taimakon Allah sai ya kiyaye yaƙin sa, ya ɗauki siffar yaki na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nan ya kamata mu takaita, akwai tambayoyi da za mu karanta. Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana kurakurai da suka auku, Allah ya ba mu lada a cikin abin da muka faɗa daidai. Tambayoyi suna nan da yawa, don haka dole za a yi haƙuri dan baka ji an karanta naka ba yau ko gobe, saboda tambayoyi suna da dama ƙwarai. Wannan ya ce yana cikin azumi sai ya samu janaba. Mun amsa irin wannan tambaya akan cewa wato mafarki baya bata azumi don mutum.